Shin kana yin wannan kuskuren ko kina yin wannan kuskuren game da kuskuren fahimtar tasawuf, sufanci? To wannan ilimin zai kare ka daga wannan kuskuren baki ɗaya. Ku biyo mu ku saurara ku ji.
Da yawa suna mamaki wanda suke tare da ni, wanda suke tafiya tare da ni. Idan da nake yawan tafiya a mota, duk sati ina tsakanin Kano da Abuja. In na fita kuma lokacin ƙasa na ɗan kwance lafiya, in na fita a hanya, mota ta na da wajen da zan ɗauki mutum ɗaya. Kuma ya zama ga musulmi da Kirista, Kirista nake ɗauka. Kirista nake ɗauka. In ina da ₦10, in ba zan iya raba masu ba, to zan ba Kirista. Saboda ina ganin wannan wata hanya ce ta isar masa da saƙon karantarwar musulunci mai kyau. Mutane da yawa suna mamaki, wai me yasa? Ce wallahi ni fahimta ta ke. Muna buƙatar mu zama ambasadoji na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam cikin yaɗa zaman lafiya, cikin yaɗa kyakkyawan fahimta, cikin yaɗa. Amma duka wannan baya nufin a tsallake mana layi. Yanzu gwamnati ba da'awan kare zaman lafiya take yi ba, ba da'awan kare.
Wato idan kun ji daɗin wannan bidiyon, to ku tuna ba ku kaɗai ba ne, ku sa a ranku haka. Eh, idan kuka yi like, share na bidiyon ya tafi wasu, ya tafi zuwa wasu suka amfana, to kamar kun yi sadakatul jariya ne. Eh, yawancin ku ba su san haka ba, ba su san wannan ba.